Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci, harin yau ba irin na kullum bane. Harin da ta fito da shi yau, wani sabon hari ta fito da shi wanda har yanzu ba a san me yake wakana a babban birnin Tel Aviv ba. Jama'a, wannan ƙananan drone ɗin da kuke gani, har yanzu ba a san meye ne shi ba kuma wani irin aiki yake. Amma har yanzu yana nan wasu sassa na Tel Aviv ga baki ɗaya yawo yake yi, kuma babu abin da yake bige shi. Gashi dai kuna kallon shi kaman fari, kaman kuma tsuntsaye, gashi kaman ƙananan drone, kaman missile missile, kaman ƙananan drone, kuma kaman jirgi mara matuƙi babba. Amma gashi a bisa dukan alamu duk wasu gurare a yanzu magana nake muku cikin daren nan, ko ina ko ina a yanzu a cikin daren nan babu inda baya yawo a cikin Tel Aviv. A guraren da suka rage babu inda baya yawo. To har yanzu ba bai faɗi ba, kuma ba a san sunan shi ba, kuma bai kai hari an ga irin ɓannar da zai yi ba. Amma dai gashi nan ya tsaya sai yawo yake a sararin samaniya, wanda ana tunanin cewa assassinating za ta fara aiki da shi a yau, ma'ana ta duk wasu manya-manyan, a duk wasu polisawa ko kuma sojoji ko kuma masu dai aiki dai ko kuma dai wasu abubuwan a dai ba masu faɗa a yanda muke samun labari, kamar assassinating ɗin wasu mutane ne ake so ya dinga yi daga yanzu. To kuma ana tunanin cewa kamar bomb ne a jikin shi, za su dinga kai hari gurare daban-daban ne. Amma har yanzu abin magana nake muku a cikin daren nan har yanzu bai faɗi ba, barantana a san irin matsalar, irin aikin da yake yi. Kuma sannan babu abin da yake harbo shi, babu abin da yake harbo shi, duk da dama mun gaya muku cewa a air defense ɗinsu baya, Iron Dome ɗinsu baya aiki, wasu abubuwa majority a ciki an riga an ɓata na cikin ƙasar. To amma gashi nan shi wannan har yanzu ba a san wani irin makami bane. Kuma da mun Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa za ta canja makami, za ta yi amfani da makamin da babu wanda ya san irin shi. Amma dai yanda kuka san ƙudan zuma, a yanzu haka yake yawo a wasu garuruwa da dama daga cikin, musamman babban birnin Tel Aviv haka yake yawo. Har yanzu ba a san me aikinsa ba, ba a san kuma me illarsa ba, a daidai lokacin da ake nan kuma ake ta fafatawa ta ƙasa. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ɗauka a Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. To fa yanzu haka za a dinga yi musu canji by canji. Yanzu an gama da missile, an gama da drone, yanzu kawai wani sabon samfuri za a dinga yi musu, wanda hakan zai sa su dinga yanda suke ɗauka, su dinga tsoro, su dinga su ƙara tsoronta ga baki ɗaya. Saboda wato ba abin da yake bani labari, yake bani mamaki, illa iyaka mutanen da za su dinga cewa ya kamata a tsayar da yaƙin nan kar ya faɗaɗa. Ba abin da yake ban mamaki da takaici masu cewa wai a tsayar da wannan yaƙin kar ya faɗaɗa. Ai faɗaɗa ya riga ya faɗaɗa ai. Kuma idan ka tsaya kana sauraron masu cewa wai kar ya faɗaɗan, sai ka yi suna cewa ai wannan ƙasar ta ce babu ruwanta, ita ba za ta yi yaƙi ba. Wannan ƙasar ta ce babu ruwanta. A cikin ƙasashenmu na Middle East nake magana fa. Wannan ƙasar ta ce ita ba ruwanta, American ce ta riga ta kawo. Amma kuma sai gashi an yi haɗin kai da su an kai mata hari. Wato mutane kwata-kwata ba su san wace ce Jamhuriyar Musulunci ba, kuma ba su san su waye ne a cikin ƙasashenmu na Middle East ɗin nan ba. Wallahi jama'a, Jamhuriyar Musulunci ƙarfin su tafi ƙarfin su ne. Babu yanda za a yi na je na kawo ka, ina maka kallon kai gwarzo ne kuma kai oga ne, zaka iya tare min komai. Sai gashi duk duniya a yankin Middle East a yanzu babu ƙasar da ake ganin ake mugun mugun shakkarta, musamman wa'annan ƙasashen da suka sa su a tarko, tunda sa su a tarko suka yi mana, suka sa su a tarko sama da ƙasar mamaya. Amma a gaban idon su yau gashi ana bambama ƙasar mamaya, ba ƙasar mamaya babu abin da ta iya. Yanzu ta kai ta kai ta kawo fa, yanzu hare-haren da ake kai mata sharun baya ƙara, wannan abun ƙaran baya ƙara. Air defense da abubuwan kariya wanda America ta jibge shi baya aiki. Missile ɗin da ake amfani da shi ga baki ɗaya bi yake, bi yake ɗaya bayan ɗaya yana ɓata musu missile, yana ɓata musu abubuwan kariyansu. Banda satellite, yanzu ƙasar mamaya ba ta da satellite a takamamme na ƙasar, ba ta da gidajen wuta ma mai ba gurare wuta, an riga an lalata shi. Duk wani abin da kuka san cewa na rayuwa ne a yanzu babu shi. Yanzu yanda ka san ka ɗauki dungur ka jefi tsuntsu, ka jefi bishiya, to haka ake musu a ƙasar mamaya, haka ake musu. To wa'anda aka zo ake tunanin cewa wa'anda ake ƙasar da ake ganin cewa ita duniya ce, kuma bayan ita duniya ce duk ƙasashen nan ta riga ta haɗe su, sai abin da ta ce su yi sannan za su yi. Gashi yau suna kallo rana a tsaka, ƙasar da aka ɗaura mata takunkumi sama da shekara 40, ƙasar da duk wani abin da na ci gaba an riga an kai ta sama da ƙasa, an riga an kai ta ƙasan ƙasa. Yau gashi tana bambama ƙasar mamaya, tana bambama ƙasar America. Yau sojojin ƙasar America ta ko ta ina neman guduwa suke.
Babu irin yunkurin da suke yi a cikin da suna ihun cewa za su nemi su taimakon nan fa, har yanzu jibge sojojin suke yi. Har yanzu idan ka je bakin bododin Syria da bododin a Pakistan da Azerbaijan ɗin nan, har yanzu fafatawa ake. Kuma har yanzu Jamhuriyar Musulunci jirage suke tura mata, tana zubar da na zubarwa, wani harin yana shiga. Kuma duk da wannan fafutukar da suka yi mata fa, da wannan zagaitan da suka yi fa, har yanzu idan ta seti guri sai ta samu nasara a kai. To ta ya za a yi wa'anda aka yanci ku bamu me ne cika bamu din? Dan kuna da kuɗi, kuna da arziki, kuna da ƙarfi, ai aikin banza ne ai. Wa'anda suke ganin cewa yau ƙasar mamaya ita ce jigon su, ƙasar American ita ce jigon su, gashi nan suna fita da gudu. Su kuna ganin za su ɗauki makamansu ko kuma su ɗauki sojojinsu ko kuma su jefu su kalli wannan ƙasar su ce musu gashi nan mu zo fito mu yi fito na fito da ku? Ai ba za su iya ba. Ai su yanzu sun zama 'yan ba ruwa na kawai. In ta yi duk inda ta yi daɗi mai ne. Idan American ta yi nasara, to muna bayan ƙasar American. Idan ƙasar American ta faɗi, to kuma sai mu dawo bayan wasu ta nasara. Su sun zama 'yan kallo ai. Ai ba maganar su ai. Babu yanda za a yi ana faɗa da giwa wai kai tunanin cewa rago ko ɗan akuya zo shiga wannan faɗan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne duk wanda ya zama sarki dole ya biyayya. Su yanzu 'yan biyayya ne, kuma biyayya ta dole. Ai da a ce farkon faɗan nan su suka samu nasara, a yanzu magana nake maka, a ce ƙasar American ce ko ƙasar Yahude a ko ƙasar Yahuda ne ce ta samu nasara, na rantse da girman Allah, kafin a kammala faɗan nan sai kaji sun shiga, sai kai sun shiga. Da a ce lokacin da aka kai musu hari ɗaɗɗaya bibbiyu ɗaɗɗaya bibbiyun nan, aka ɗauki tsawon kwanakin nan, aka ce yau gashi ba fata muke ba, yau gashi ƙasar American da ƙasar mamaya su suke samun nasara, yanzu aka sun ce ai mu ma za mu fara mai da martani, an kawo mana martani, da yanzu sun yi rubdugu a kanta. Amma da suka tabbatar da cewa babu nasara, babu sa a wannan al'amarin, sai kaga sun ja baki sun yi shiru. Yanzu Allah kaɗai ya san yanda suke bacci ma ba sa iyawa. Amma malam, ka zo ana maganar ƙasar mamaya, ƙasar mamaya, kun san wayya ƙasar mamaya take a yankin Middle East kuwa? Kun sani? To American ɗin Middle East ne fa. Ita ce America, duk abin da ta ce dole ne a yi, kuma kuna kallo muna kallo. To gashi nan yau an zo an lugudar da su. Yanzu an rasa yadda za a yi da ƙasar a Jamhuriyar Musulunci, an rasa yadda za a yi da ita. Kuma an tabbatar da cewa idan fa aka ce za a ɗauki sati 2 ko wata ɗaya, wallahi sai an shafe ƙasar mamaya. Yanzu ma ai ba maganar ta. Kuma gashi harin take kaiwa, suna nan su bi Rasha, su bi China, su bi duk wasu ƙasashe da suka tabbatar da cewa ana mu'amala mai kyau da Jamhuriyar Musulunci, suna nan roƙo suke yi akan a dakata faɗa. Shi kuma su kuma sun ce ba za mu dakata ba. Ai shiru shiru.